To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, 'yan majalisar dokoki fiye da 50 sun canza sheƙa daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar adawan PDP. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi musu fatan alheri. Kyamara ta ɗauko hoton babban kocin ƙwallon ƙafar Najeriya Salisu Yusuf yana karɓar kuɗi a wani bincike na sirri. A Najeriya, 'yan majalisar dokoki masu yawan gaske sun canza sheƙa a yau daga jam'iyyar APC mai mulki. Sanatoci 13 ne suka koma PDP, ɗaya kuma ya koma ADC, wanda hakan ya sa APC ta rasa rinjayen da take da shi a majalisar dattawan. 'Yan majalisar wakilai akalla 38 kuma sun koma PDP. Hakan na zuwa yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓe a Najeriya a shekara mai zuwa. A cikin wata sanarwa, shugaba Muhammadu Buhari ya yi musu fatan alheri. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararrabar Jos.
Sauya shekar da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC a Majalisar Dokokin Najeriya suka yi ya zuwa wasu da mamaki. Ganin yadda ko a daren jiya sai da shugaban ƙasar ya gana da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da suka fusata. Bayan a kwanakin baya ya gana da shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki da zumar shawo kansu. Tunda sanyin safiyar yau ne kuma aka fara da wata dambarwa. 'Yan sanda sun yi wa gidan shugaban majalisar dattawan Bukola Saraki da mataimakin shi ƙawanya a wani abu da ake zargi yunkuri ne na hana su zuwa majalisar domin kaucewa sauya shekar da wasu 'ya'yan jam'iyyar za su yi. Jam'iyyar APC dai ta daɗe tana fama da rikici na cikin gida, inda wasu da a baya suka fice daga jam'iyyar PDP gabanin zaɓen 2015 suka koma haɗa ƙarfi aka kafa jam'iyyar APC har ta yi nasara a zaɓen 2015 suke zargin an mayar da su saniyar ware. Abdulaziz Murtala Nyako yana daga cikin sanatoci 14 da suka ce sun yarda ƙwallon mangwaro.
Rashin adalci aka yi mana. Wannan jam'iyyar a ƙasar Adamawa, da yardan Allah mu muka kafa ta. An yi mana rashin adalci a PDP, saboda wannan zaluncin da suka yi da rashin adalci muka tashi daga PDP muka je muka kafa APC. Gashi APC yanzu ita ma ta zo za ta yi congresses nata, ta ƙi ta yi gaskiya.
'Yan majalisar wakilan ƙasar kusan 40 ne su ma suka bi sahun takwarorinsu sanatoci waɗanda suka fice daga jam'iyyar APC. Sai dai Honorable Amiru Tukur Idris Bakori, ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan da suka ce suna nan daram dam a cikin jam'iyyar, ya ce wannan abu ba zai kawo wa jam'iyyar illa a zaɓen da ke tafe ba.
Jama'a suna tare da mai girma shugaban ƙasa kuma sun yadda da duk wasu al'amura da yake yi a na ƙasa, kuma sun yadda da cewa gyaran ƙasa yake yi.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce yana yi wa 'ya'yan jam'iyyar tasu da suka sauya sheka fatan alheri a inda za su je. Ya kuma jinjina wa jam'iyyar APC da shugabanninta waɗanda ya ce sun yi aiki tukuru domin haɗa kan 'yan jam'iyyar. Masana harkokin siyasa a Najeriya dai suna cewa wannan baraka da ake fama da ita a cikin jam'iyyar APC za ta iya ƙara wa babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta goma shi, muddin ba ɗinke barakar da wuri ba, yayin da babban zaɓe na baɗi ke ƙara karatowa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Girka, yawan mutanen da gobarar daji ta hallaka a kewayen Athens, babban birnin ƙasar, ya kai 74. Kusan mutane 200 kuma sun jikkata. Firaministan ƙasar ya yi shelar zaman makoki na kwana 3. Hukumomi na ganin cewa wata gobarar da gangan aka tada ta. Akalla mutane 20 sun hallaka a Laos a kudu maso gabacin Asiya, kuma wasu fiye da 100 sun bata sakamakon fashewar wani dam. Nan da nan ruwan ya mamaye wasu ƙauyuka shida. Ana jin ruwan saman da aka yi kamar da bakin ƙwarya a kwanan nan ya taimaka wajen aukuwar bala'in. Gwamnatin Laos ɗin ta yi kiran a taimaka mata. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta yi shelar cewa an ga bayan annobar cutar Ebola da ta kunno kai a ƙasar a watan Afrilu. In ji ma'aikatar lafiyar ƙasar, babu wanda ya kamu da Ebolar a makonni shidan da suka wuce. Wajejen mutane 30 ne suka rasu tun daga watan na Afrilu.
A wani bincike na sirri da ɗan jaridar Ghana mai janyo kace na ce Anas Armaya'u Anas ya gudanar, kyamara ta ɗauko hoton babban kociyar Najeriya Salisu Yusuf yana karɓar kuɗi. An miƙa wa BBC sabon bidiyon. To sai dai Salisu Yusuf ɗin ya musanta cewa ya keta dokokin hukumar ƙwallon FIFA. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Salisu Yusuf kenan, babban kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, yana karɓar kyautar kuɗi.
Wannan naka ne.
A watan Satumban 2017 ne wasu 'yan jarida da suka yi shigar burtu suka naɗi wannan hoton bidiyo a asirce.
$1,000 ce.
To, na gode sosai, za mu yi magana.
Idan dai komai ya tafi daidai, kuma waɗannan 'yan wasa suka samu kwantiragi, za ka samu tukwici na kashi 15 cikin 100.
Za su je gasar CHAN.
Babu laifi.
Ɗan jaridar nan na Ghana wanda ake yawan takaddama a kan shi, Anas Armaya'u Anas, shine ya miƙa wa BBC wannan hoton bidiyo. 'Yan jaridar da suka naɗi hoton sun gabatar da kansu ne a matsayin agent na 'yan wasa. Suna so ne babban kocin ya ɗauki wasu 'yan wasan Najeriya biyu domin zuwa gasar CHAN da aka yi a farkon wannan shekarar. A ƙarƙashin ƙa'idojin FIFA da NFF dai, bai kamata jami'ai su shiga duk wata harka da za ta janyo zargi ko kuma su karɓi wata kyautar kuɗi ba. Mutane 'yan ƙalilan ne dai za su yi tunanin cewa Yusuf zai yi wannan cuwa-cuwa.
Ya jagoranci 'yan Super Eagles a matsayin manajan riƙo da kuma tawagar 'yan wasan da ke taka leda a cikin gida, har ya kai su gasar CHAN ta 2018, inda suka kai matsayin da ba su taɓa kaiwa ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin manajojin da aka fi mutuntawa a harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya.
Babu dai hujjar da ke nuna cewar kuɗin da Yusuf ya karɓa daga 'yan jaridar da ke yi wa Anas aiki ya yi wani tasiri wajen zaɓar 'yan wasan da suka je gasar ta CHAN.
Kasan a harkar ƙwallon ƙafa muhimmin abu dai shine ƙwazo da kuma ganiyar ɗan wasa. Idan kana da ƙoƙari, to baka da matsala.
Salisu Yusuf dai ya faɗa wa BBC cewa 'yan jaridar da ke yi wa Anas aiki sun ba shi dala 750 ne, ba 1,000 ba. Ya ce ya yi amanar cewa ƙa'idojin FIFA ba su haramta karɓar irin wannan kuɗi ba, saboda ba su da yawa, kuma ba cin hanci ba ne ya karɓa domin ya fifita 'yan wasan. Ya yi amanar cewa bai keta ƙa'idojin FIFA da na NFF ba.
To Allah ya baku sa'a.
To, na gode.
A baya dai Salisu Yusuf bai taɓa samun tabo a aikinsa ba. Sai dai abin tambaya a nan shine ko wannan hoton bidiyo na Anas Armaya'u Anas zai wani tasiri akan makomar babban kociyan na Najeriya.
To idan muka ƙara shiga fagen wasannin, Harry Kane da Mo Salah da Cristiano Ronaldo da Lionel Messi da Kylian Mbappe da kuma Luka Modric suna daga cikin 'yan wasa 10 da ke gogayya samun kyautar FIFA ta bana ta gwarzon ɗan ƙwallon duniya. Ɗan wasan gaban Tottenham Harry Kane shi ne ya samu takalmin ƙwallo na zinari a gasar cin kofin duniya a Rasha, inda ya ci ƙwallaye shidda. Mo Salah kuma na Liverpool ya taka rawar gani a kakar wasannin da ta wuce. Club ɗin Porto na Portugal ya sayi Chancel Mbemba ɗan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo daga club ɗin Newcastle na Premier League ɗin Ingila. Shekarunsa 23, kuma sau ɗaya ci wa Newcastle ɗin ƙwallo a karawa 59. Shi kuma club ɗin Reims na Faransa ya sayo Alexis Romao ɗan Togo daga Olympiacos na Girka kan kwantaragin shekara 2. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya goyi bayan Mesut Ozil, inda ya ce wariyar al'ummar da aka nuna masa bata dace ba. An dai zargi Ozil ɗin ne mai wasa a Arsenal bayan an nuno shi tare da shugaba Erdogan a watan Mayu a lokacin wata sabga a nan London. Ya hice daga tawagar ƙwallon Jamus saboda a cewarsa an nuna masa wariyar al'umma da muzanta shi saboda shi ɗan asalin Turkiyya ne. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Haka zalika akwai labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter, wato @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.